Sihir. Malam ya ce hakika mutane sun sakaci game da sha'anin abin nan mai sihiri da kuma sihiri. A yanzu mu mutane muna sakaci da sha'anin mai yin sihiri da kuma shi sihirin ƙarfin shi. Wa rubbama addu zalika fannan min al-funun allati yaftakhiruna biha. Malam ce kai so da dama addu zalika fannan, mutane suna nisa sihiri din fannan min al-funun, wani abin nan ilimi ne, wani fanni ne na ilimi min al-funun, daga cikin fannonin ilimi. Fannan min al-funun wata sana'a ce daga cikin hanyoyin sana'a, duk wanda ka bashi duka biyar, ko ka ce wani fanni ne daga cikin fannonin ilimi, ko ka ce wata an mai da shi sana'a daga cikin sana'o'i. Allati yaftakhiruna biha, wanda su ɗan sihirin ma suke alfahari da wannan sihiri suke. Su ma wanda suke zuwa ana musu sihirin bugun gaba suke yi. Ko ba ga abin da ake ciki ba yanzu, in mutum ma shiga ƙungiyar asiri jin yake shi yanzu ya faɗa inda ba iya komai da shi. Malam ba ya komai da kai, abin da dole ciwon ciki kana yi, ciwon kai sai ka yi, malaria sai ka yi, kaza sai ka yi, sai ka tsufa don dole ka mutu. Sai ka kare ka ba da uwarka ɗin, ka ba da ubanka, ka ba da uwar gidanka, ka ba da ɗanka na farko, ka ba da abokinka, ka kare duk bashe-bashe. Kai ma sihirin sai sun canye ka daga ƙarshe, kuma za ka iske abinka a wurin Allah. Yanzu aka ga bugu gaba ake da abin ba, kaga mutum ya ce ma shi ba da ƙungiya ne komai ba a yi shi. Gadara ake da in kana son mulki ko kana son kuɗi ko kana son kai ba a komai, wai ka shiga ƙungiya, ƙungiyar shiriri ta. Ka gani? Wani kuma sai ya fada mata. Duk dai sihiri da masu bokanci da masu dibaɗi da masu ilimin iddi'a'in gaibi da wanda ke mai ta ordinary one da model one, duk sihiri ne, kafirci. Allah madaukakin sarki ya tsare. To kaga bugun gaba da ke za ga mace cikin gida kuma ta aure ta cewa magana banza. Kishiya ta ce can inda aka kishiya ma tana bugun gaba, ita mijinta bai isa mata kishiya, kafira ce. Kar ka ji wai da ka ji mace na nan kishiya ce, a'a kishiya ne, ƙarya take yi, wallahi hanyar bokaye take. Ko ta san gidansu uwarta mu'amala take da bokaye, an sihirce ubanta, ita da ke ma magana a gidanka, haka nan ta ga wata tunani. Ƙarya ne. Kaji mutum na cewa ai shi kaza kaza ba wa ta ce kishiya, ƙarya ne, kafiri ne ɗan sihiri. Kai ko an kai ma ka kishiya ba dai ka can baban ka mata uku gare mu ko kuma to balle da ka zan sauƙi mamanka ne da ka tashi ai mata kishiya, to balle da ka. To da kaji mutum na wannan illa, Allah madaukakin sarki ya tsare. Ka ga na gudu gaba, ko ka ji mutum ya fito fili, kana ganin yanzu gidajen rediyo, gidajen TV, ka ga boka zaune cikin babban riga da komai da AC yana ba da adireshi su ciwon kaza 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 da sauransu. Ka je yanzu a social media duk da Facebook da komai za ka gashi na an buɗe. Ka ji an ce malam wani wani mai rakunai ga kuɗi na an zuwa komai an nuna ma gashi nan kana shiga ka kawo gobe da nisa. Kai da dibi da abin nan ya wannan me abin nan na Facebook da ake manna ya sunan shi, alama da ake gane mutum Facebook, eh profile.
Profile. Profile. Profile.
Da kayi da profile ɗin mutum kaga abin da ya za ka san wannan ko baka ka san wannan boka ne. Za ka ga alamu ga karbu gashi na an yi hoton kaza, ga kuɗi su dai ka kaza, gashi wani ya wuce. Da ka gane shi ma kamar shi ya yi kamar da aljanun da yake da alaƙa da su. Saboda me? An mai da shi sana'a, an mai da shi wani irin bugun gaba ma ake da ne. Group na WhatsApp akwai meye ne duk da mutane ba abin da ya shi. Kaga mutum boka a gidan rediyo zaune yana ba da lambar waya na komai, ana ta ba da lokaci yana faɗin kaza, mutane na ta kwasan matansu suna kaiwa. Ko aljanna ke cewa to me alaƙa mai rukuya da yanke dabbobi? Duk sati a ce wai dan santa ce ta yi rukuya amma ana yanke shanu. Wa suke ba jini? Shedanun su. Duk yan sihiri ne. Allah madaukakin sarki ya tsare. To shi ne malam ke magana. Mutane sun yi sakaci game da sha'anin sihiri da kuma abin nan mai sihiri da sihiri. So da dama ma Ana lisafa, mutane na lisafa shi sihiri wani fanni ne daga cikin fannona na ilimi, wani sana'a, wata sana'a ce daga cikin sana'o'i waɗanda ake alfahari da su. Malam ya ce abin nan, wa yamna'una ashabaha aljawaiza wa tashjid, kuma zaka ga mutane suna ba masu yin sihiri kyauta. Wa yamna'una ashabaha aljawaiz, suna ba 'yan sihiri din kyauta, wa tashjid, kuma ana ƙarfafa su masu yin sihiri. Wa yuqimuna an-nawadiya wal haflat, kuma ana tsayar da abin nan a tattaunawa, tarurruka, wal haflat da bukukuwa, wal musabiqat da kuma gasa, lissahara da su ɗan sihiri. Yana nuna mana illar da ake ciki yanzu a zamanin cikin ganin sihiri. Sai ka gaba ana yin wani, ana baiwa masu sihiri kyauta, sannan kuma ana ƙarfafa su, sannan ana haɗa tarurruka saboda ɗayan sihiri, wal haflat da bukukuwa, ana bukukuwa daban-daban, kuma har da musabaqat, har gasa ana yi. A zo ana gasa, shi wane shiga ya kai ta bakin jaki ya fito ta kore shi, shi ko wane gashi waje in ya kira mota ta taho, shi wane ma kwantawa yake yi, ya hawan mota ta haushi ya daga ta sama da yatsa guda, shi wane ma tsaye yake bisa sirdin keke, bai wane komi bai komi, ya yi tsaye tsaye bisa sirdin keke da kaka tsaye bisa silifas ɗinka, kuma keke na ta yawo da shi, kuma wai da suna wai kawai ana ta tafi, wai yanzu an haɗu ne don da yan sihiri ba a yi. Ko bature da ya yi mota bai tuka mota ya haushi, ko bature da ya yi keke bai hawa ɗan bisa sirdin keke ya yi tsaye keke na tuka shi ba karya. Yan sihiri ne, rufa ido su kawai ido ne su. Shi ne malam ke magana irin waɗannan muna su. Ya an zo munan wuraren da sunan gwajin ko bikin harkar amfanin gona, haka za a ga irin wannan abubuwan cewa da nuna amfanin gona, sai ga an nuna ga wa'in ganin shi wa'in in sun sa yuka yuka ba ta kama su, shi wannan in ya zo ya duwa wuta ma ke ta baki dai, shi wannan sai an sauta tana ci bal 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 ya zo shiga ciki ya zaure ta tafi ana kuwa ana zuba mai kuɗi. Shi ko wannan gani ne da ake kawai sama iska gashi ya to yana tattaka bisa iska. Allah ne sai ne ba ta kyauta a ce wannan shi ne na ɗaya, wannan shi ya zo na biyu, wannan shi ya zo na uku. Subhanallah. Allah madaukakin sarki ya tsare. Malam ya ce wa yahduruha alaful mutafarriqina wal mushajji'in. Alaful mutafarriqin, abin nan mutafarriq, abin nan mutafarrijin, ya ce dubban mabambantan mutane masu ɗebe kewa, al mutafarrijin masu ɗebe kewa da kallon abin da suke kallo, ya huruha ko kuma ya huruha, suna halartar waɗannan tarurruka da waɗannan bukukuwa da waɗannan gasassake ne. Wal mushajji'in, da kuma waɗanda ke ƙarfafa 'yan sihiri. To dubbansu suna haɗuwa inda ake tarurruka da bukukuwa da gasa na me na harkar gaske. Wa ya huduruha alaful mutafarrijin, sai ka ce alaful mutafarrijin wal mutashajji'in, dubban masu ɗebe kewa da ƙarfafa 'yan sihiri, ya huduruha suna halartar tarurrukan da bukukuwa da gasa da ake competition da ake yi tsakanin su ɗan sihiri. Malam ya ce, aw yasmuna ku bishirk, ko kuma zaka ji ma ana kiran irin wannan taron ko wannan gasa ko wannan bikin ana mai suna asirik. Asirik ana ma wannan suna. Bakin wa'ancan suna da kaji a wannan annadawat, al-hafalat, kaza, to ana ma wannan suna. Kuma haka ne shi aka misalin da ba aka ake yi wanda aka shekara 40 yanzu. Ya san sanda yana primary ko secondary school, akwai lokacin da ake bikin harkar amfanin gona. Suna a kai ga gero, ga dawa, manoma su kai kaza, a kai kaji, a kai dabbobi, a kai wani shanu da wani turke shekara shekaru, a kai wani rago ya yi tozo ko ina, daga nan sai ka ga bayan tauri. Wasu wanda su ka bata kama su, wani ma buɗe ido ne ya kai, sai wani ya wuce mai sa takobi ya tara. Allah na sihiri, kada ido ne ba cikin ido ne yake yanka. Shaiɗanu ma nan tare da shi.
Kaga wani ya ɗauki allurai ko kusa ya ɗaga hanci ne, ya zuba allurai, ya zuba, ya zuba, ya zuba, wani ya soke ka yana jin ayi abin. Dan sihiri ne gehen kuma da yake mace allurori. Allah madaukakin sarki ya tsaye. Haka za a ga sau lokaci ko bakin kasuwa sun raina mutane, sai ga mutum ya zo ya tsaya ya ce ga ƙaho ne akwai mai. Samnoni mutum uku kati sai su zo su dahe ƙaho, sai ƙaho ya zabura duk ya wace katin banza. Dan sihiri ne, ya za a yi ƙaho ya kada wani? Ƙaho ya kada wani. Wani ana ta kiɗi kaza kaza, yanzu za a ciwo kasuwar sama, a yi haka, a yi haka, kwano ko gani ba komi, eh kaza kaza, sai mutum haka kawai ya sai ga goro kashi. Takuwa. A ba nan su ci, nan ma a ba su ci, nan a ba su ci. Ga hula ba komi ciki, a yi haka, a yi haka, a yi haka, sai ga bonus ciki. Dan sihiri ne, tare yake da shi. Wani kuna nan ana kiɗa ana yi sai ya shafi ganye na dogon yaro, ya murza, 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 sai haka famus. Shi a ba mutum. Ɗan sihiri ne. Allah madaukakin sarki ya sani. Mala ya ce to wa hada min al-jahl bid-din. Wannan yana daga cikin jahilta addini. Wa tahawuni bi sha'anin aqida, da walakanta sha'anin ingantaccen aqida ta musulunci. Wa tamkinun lil abithina biha, da kuma ƙarfafa masu wargi da aqida, ko kuma da ba da dama ga masu wargi da aqida. Kaga wannan sakaci da harkar sihiri da 'yan sihiri, har ana tarurruka saboda su, ana bukukuwa, ana gasa, ana ba su kyaututtuka, ana haɗuwa mai da abin wani fanni ne na ilimi ko kaza. Ba ka abin da mutane ke yanzu da mutum ya masa kaja ce zai je wajen malama ne, addu'a za a yi, kuma sai sihiri za a su masu sihiri su ne malamai. Ga malami in wasu tun da tashi ba shi ba, ko kanin baba ne ko da ya tashi malama ne na nan zaure ne. Bayan su wani ilimi zai ta basuwa har ƙarfe 2, sai ya ga kowa ya bar zuwa, sannan ya fito ma ya ga rana inda ta fito. Amma bai zuwa wuri ne, shi ba malam ba ne saboda bai baya sihiri shi. Sai wanda ake zuwa wuri ne sai an anshe makulli daga direban mota, mutum ya faɗa mota shi karan kai ne, ya faɗa wanga rango, ya faɗa wanga lambu, ya yi birin gijin, ya je iske wani kace-kace wanda kuma ba shi kusa gare ko shi ne ma. Saboda shi ke musu shi ke masu. Ga malamai na karantar da mata addini, a ita ba malamai ba ne, sai ta je wajen wanda ka cewa to ta tuɓe zinjir zuwa ya mata wanka daga wani, shi ya malami. Kaga mai da abin ilimi, Allah madaukakin sarki ya tsare. Da wannan mun ji dangane da abin da ya shafi sha'ani na sihiri, mun ji ma'anar shi a shari'a, mun ji ma'anar shi a larabci, sannan kuma mun ji yadda al'amuran sihiri suke shirka ne da Allah madaukakin sarki. Duk wanda ke sihiri da mai zuwa a mai da wanda ya yarda, dukkanin su mushrikai. Don haka mu yi ƙoƙari mu raba kanmu waɗanda Allah ya jarraba da wannan, lallai in mutum yana da lafiya da sauran kwana, to yana da dama ƙofa buɗe take ne ya shirya tsakanin ne. Lafiya lau zassauƙi mutum ya furta kalmar shahada da niyyar ya raba kai ne da sihiri da zuwa wurin sihiri. Shi ke nan mutum ya dawo cikin musulunci a kai. Har ma in tubar ta yi kyau, duk ɓannan da mutum ya yi sai Allah ya mai da mugun aikin duk a mai da shi matsayin lada. Saniya, abu na biyu,